Yasa ni nake faɗ abin da nake faɗin wata magana da nake gani jiya, an ce wai wannan mutumin yayi waƙa ya ci mutuncin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wannan Rarara. Mutanen mu wai suna ta zagi, suna cewa dan me, dan me? Na ce a'a, babu dalili. Me ya laifin Rarara a nan wajen? Duk mutanen da ya ci mutunci a can baya akan siyasa, su ba mutane bane ba? Mutum nawa ne bai zaga ba? Wace jiha ce bai je ya zagi wani ba? So dan menene shi za a ce Professor abin Isa Ali Ibrahim ba za a zage shi ba kuma ya shiga siyasa? A mu muna, in ka ji muna raddi akan an taɓa Pantami ko wani daga cikin malamai, to muna raddi ne akan an taɓa su saboda sun faɗi ra'ayi na siyasa. Amma sanda suke cikin siyasa tsalindin, to dama duk abin da ya shafi wani su ma zai shafa su. To a nan ma idan muka ga sun tsare bakunan su ba su taɓa kowa ba, za mu ce to har yanzu kada a taɓa mutuncin su. Amma lokacin da su ma suka taɓa wani, to da me za ka ce su kuma ka a taɓa su? Yanzu na ni da kunne na da ido na na ga bidiyon da Pantami yake magana akan abokin takarar shi na Gombe, yana faɗin illolin shi da matsalolin shi ma yana kushe shi. To kuma sai ka ce yanzu kuma ka a kushe shi? Wannan da irin adalci ne? Dole ne za a taba shi a nan wajen, saboda yanzu aka sun yi ittifaki a abu ɗaya, shi ma ya taba wancan abokin karawar shi, to da haka shi ma dole a taba shi. Da haka mawaƙin shi abin da ya taba wancan, shi ma mawaƙin wancan dole ya taba shi. To me matsala ciki? Amma mutane yadda ka san menene, ai Rarara yayi kaza, ai a su duk wancan da ya taba, wanda ya ma iskanci ya zazzaga, su duk ba mutane bane? Sai yanzu an zo kan mutum? A shi ma tunda ya taba wani. Ai akwai wasu yan siyasan da wallahi alam ni ban sani ba, amma dai ina gani, ban manta akwai Jamil Albani namu, wannan abin ciyaman na Sabon Gari. Akwai lokacin da na ga ya rinka fitowa yana magana cewa bai yarda da cin mutuncin kowa ba, siyasa ba ita ta hada ba, duk musulmai ne kaza, ya rinka bayanai. To haka ake so kai malami idan ka shiga, yi ƙoƙari ka nuna abin da zaka yi, amma ba sai ka kushe wancan ba, ka kushe wancan, ka kushe wancan misali. Kaga shikenan, to kaga wannan ba ka da dama a taba ka. To amma kai ka taba abokin hamayya yanda kuma siyasa aka ta gada, to dan menene zaka ce kai ma ba za a taba ka ba? Zai yi ba. In ka ga yanzu muna bala'i akan an taɓa Pantami, to wani malamin da bai cikin siyasar yanzu ya rinka aibanta Pantami, kai ya shiga siyasa, kai ya kaza, mu ce a ƙarya kake, za mu ce ƙarya kake. Da wani dalili zaka ce abin nan? Haƙƙin shi ne sai ya shiga siyasa. Mu har yanzu muna da ma yaƙini da fahimta cewa irin su Pantamin da duk wasu malamai sai fa sun shiga cikin harkar nan za ta gyaru. Kamar yadda kowane ɓangare na abin da ka sani na rayuwarmu da addininmu malamai suke jagoranci, siyasa ce kaɗai yanzu aka fidda su a ciki. To yanzu siyasa ita ma ya kamata kawai gaba ɗaya su an shirya gwamnati. Dama dai aikin na malamai ne, duka hidimar gaba ɗaya duniya ta malamai ce, asali ta annabawa ce. Sanda Allah zai ɗauke annabawa sai aka ce to ku ga ku malamai, ku ne yanzu al-ulama, abin wa innal ulama warathatul anbiya wa innamal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama. Malamai su ne magada annabawa. Su saboda haka yadda annabawa suka mulki duniya ta kowane ɓangare, rayuwar duniyar da wato ainihin ilimin duniyar da ibadar duniyar da mu'amalar duniyar, to haka su ma malamai duka za a ba su duniyar gabaki ɗaya. Su saboda haka mu har yanzu muna karfa malaman su ci gaba shiga siyasa irin yadda su Pantami suka shiga. Sai dai malami idan ya shiga ya taba abokin takarar shi a kowace jam'iyya, to shi ma ba laifi bane ba a taba shi, ba laifi bane a taba shi. Amma abinda ba mu yadda ba, wani wanda bai cikin jinsin ya zo ya ce wai zai yi magana. Misali yanzu wani malami kawai ya zo ya ta zagin Pantami yana aibanta shi, don me zai shiga siyasa? Za mu ce a ƙarya ne. Babu wanda ya haramta mai shiga siyasa a matsayin shi na malami. Hasali ma su muke so su shiga da za su kawo gyara. Amma ni abin da ke gani a irin wannan yanayin, Rarara ya taɓa mutane da yawa, ya ci mutuncin mutane da yawa, amma duk ba a ga laifin shi ba. Sai yanzu ya taɓa Pantami? A'a, babu dalili. Sannan kuma in yanzu abokin hamayya Pantami ya taɓa Pantami, me matsala a ciki? Shi ma Pantamin ya taɓa shi. So kaga wannan duka gaba ɗaya tsari ne nasu na 'yan siyasa. Amma malamin da yake siyasa bai taɓa kowa ba, ya shigo ya ce a mu dai in Allah da zamu yi iya bakin ƙoƙari, to shikenan wannan sai mu ce eh to jama'a ku ci gaba da abin nan shi kan wanda ya taba shi a tsare mai mutunci shi, dan shi ma bai taba kowa ba, ya gane cewa a matsayin shi na musulmi akwai ka'idoji da musulunci ya sanya, ko za ka yi siyasa ba kuma a ce duk rukunan siyasa na lalacewa ba sai ka yi su. To wannan shine abin da ya kamata, shine ma'ana adalci din. Amma mutanen mu sai mu zama to marasa adalci. Sanda ake taba kowa wanda ba namu ba sai mu ce eh an yi daidai, amma da an zo kan namu sai mu ce ba yi daidai ba. Wannan ba daidai bane ba. Saboda haka ni ban ga wallahi wani abu ba, ni ban ma ga wani bakon abu a ciki. Dan yanzu abin nan Rarara yayi waƙa, to da can sanda rana yake zagin da sauran al'umma, ai yayi mafanta mun wakan kuma aka ji daɗin waƙar da dai mai. Me yasa lokacin ba a ce dan me mai waƙa ba yayi da can yayi mai wakan kuma har shi ma ya rungume shi da wayi abin nan nashi ne. To yanzu kuma sun rabu, Ya kuma taɓa shi saboda yana yaban wancan ɗayan. To me a ciki? Ya kamata mutane su rinka gane bambanci haka. Akwai ɗaya daga cikin malamai abin a Gombe, muna ta ba mu jin daɗin abin da yake yi, ba mu jin daɗi, saboda ya ce shi ɗalibi ne ma na Fantamin, amma kuma ka zai zo ya ta rusa shi, ya ta mai rashin mutunci abin. Kaga wannan bai kamata ba, bai kamata ya taba shi a irin wannan yanayi ba. Saboda shi yasa ma ga yanan shi ana ta ɗauko maganganun shi yanzu sun ci karo da juna. Can ya ce abin nan uba ne a gare su, waye kaza kaza, yana faɗin alkhairan shi, yanzu kuma ya zo ya ce mutumin banza ne. Kaga hankali ba zai ɗauka ba. Kuma shi ma malami, duk lalacewar malami, to ina tabbatar maka yafi wanda ba malami ba, duk lalacewar shi. Shi ne kuma lokacin da malami shi ma ya zame wani abu na siyasa, ya ci mutuncin wani, ko da ordinary mutum ne, to ba laifi ba ne ba idan an abin nan shi ma wancan ya rama. Kuma wannan ka'ida ce ta Allah, wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Duk wanda aka zalunce shi ma ya rama, Allah ya ce to babu dalilin da zai sa ka zarge shi, ba dalili. Saboda haka isu isu tsakanin Fantami da wancan ɗayan ya yake Jamilu Gwamna, duka ko ana musanyar ra'ayi a tsakani, ana musanyar manganu. Jamilu ya faɗa akan shi, shi ma Fantami ya faɗa akan shi, to me a ciki? Hidimar su ce cancan siyasa, hidimar su ce. To dan menene ko mawaƙin Fantami ya taɓa Jamilu, ko mawaƙin Jamilu ya taɓa Fantami, kuma ka ce abin nan shi na Fantamin dan me za a taɓa shi? A duka kowanne a taɓa daidai daidai wa daida ne, amma a siyasa nake magana. Asali da sun gane mawaƙan gaba ɗaya da suna da hankali, babu dalilin da zai sa in za ka yi mutum, to dama waƙa ma gaba ɗaya haramun ce, waƙan ma gaba ɗaya harkar abin harkar shirme ce. Na san mai kuɗi a nan garin da irin wayannan mawaƙan suka zo suka yi ta ingiza shi, sai sun mai waƙa su nemi da Allah iso wajen shi, da an je ce to ga album muka na waƙa, ya ce a kuje, ni ban san waƙa, sai dai ɗauki dan wani abu ya ba su, ya ce da Allah ku daina, ni ban so. Ko waƙan ma bi an sa ijin da take. To haka ake so. Saboda haka akwai yan abubuwan da kawai shi abin nan dole a matsayin ka na malamin ka shiga harkar siyasa sai ka dan kakkauce. Kuma Fantami mun ga iya irin wannan ƙoƙarin, musamman a baya. Ya yi ƙoƙari a wasu abubuwan da yawa. Har gaisa ɗin nan abin da ake da mata, kaga duk ya ta ƙoƙari. Wani lokacin ma yana tare da Buhari, za ga yayi yan dabaru ya hana shi gaisa da mata. Kaga duk wannan ƙoƙari ne, abu ne wanda dole za a yi bishi akai. So amma lokacin da aka zo suka rinka cin mutuncin juna, to saboda haka ba laifi ba ne ba, ni ban ga wani abu. Duka abin da ake so kaga wannan hidimar shine me? Shine wato an ya zama to an yi adalci. So saboda haka jama'a, lallai mu iya bakin ƙoƙari mu kiyaye haƙoƙan da Allah ta'ala ya dora mu, shine zaman mu lafiya. Wallati takhafuna.